Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello viewers, good day to each and every one of you. Kamar yadda kuka sani, suna na Sadiya Haruna. I'm somehow busy those days, but I say let me quick drop this one. Eh? Are you with me? If yes, let me see your hand up. So, ina so in yi magana akan Jaruma Empire ne. Mutanenmu. Mutanenmu. When I say mutanenmu, you people know yourself. Ba sai na ce Hausawa ko 'yan Turanci ko 'yan East ko 'yan menene ba. You people know yourself kafin fara cewa a Sadiya Haruna ta zagi Hausa Fulani. No. But idan na ce mutanenmu, my people, we know ourselves. Me yasa kuke zagin baiwar Allah nan? Duk da cewa ni mai magana, ni ma mutane ba su daina zagina ba har yau har gobe, but ni zagin ku baya damuna. Don kun san me yasa zagin ku baya damuna? Wato I'm referring to haters o. Eh. Kun san me yasa zagin ku baya damuna, masu zagin mutane a social media? Is because I'm better than you guys. If I'm not better than you, wannan hasadan ba zai zo ba har ya kai daga zage ni. So abin da nake so in faɗa shine, idan ba za ku manta ba, Jaruma Empire akwai lokacin da ta yi video. If you have been following Jaruma for a long time, za ka san wannan maganan da nake faɗa. Akwai lokacin da ta yi video, she was saying, yes, there's a time that she made a video. She was saying, "Hausa people, leave my page. Hausa people, unfollow me right now." Do you know the reason? Do you know the reason? If you don't know the reason, you have to know the reason today. Because you people are frustrating her life. Bata damu da ku ba, ku kun damu da ita. How on earth you will see someone on social media da haƙurin shi 32 a baki and you are trying to tell him how to do? Eh? Is it possible? Trying to know which religion that person is doing. Shi musulmi ne ko Christian? What is your business? Jaruma Empire musulma ce, Christian ne. What is your fucking business? Sannan abin da take a online, sata take yi ko damfara take, she is doing her business. So what is your business? Kuna shiga hurumin Allah. Mm? Wannan duk abubuwan da take tsakaninta da Allah ne. Kuma duk zunubin da kai tsakaninka da Allah ne, za kana iya ka ɗaga hannu cikin dare ka roke shi ba tare da kowa ya sani ba, ka ce ka tuba, Allah ya yafe maka, kuma Allah ya yafe maka. Zunubi tsakaninka da mutum shine abun kuka, abun takaici. Don wani zaluntan da ya ma wani ma ba zai iya kalle shi face to face, ido da ido ba, ya ce ka yafe mun. Don wani ma ana iya bindige shi. Amma idan tsakaninka da Allah ne fa, cikin dare za ka tashi ka roke shi, kuma Allah mai yafewa ne. So what is your business? I beg, leave that girl to rest in peace. So I'm sorry to call her again. She's now a mother. Leave that woman to rest in peace. And unfortunately, those people insulting her, su za ku gansu a DM ɗinta gobe, they are begging her for money. That means you that you are insulting Jaruma, ka kalla kanka da kyau, ta fi ka, shi yasa kake insulting ɗinta. Yes, idan mutum bai fi ka ba, you cannot insult him. Wannan mutum ya fi ka ne, shi yasa hassada yana shiga ciki har ka zage mutum. Ba fa Jaruma ba, ni kun san ni ina faɗa gaskiya a koda yaushe. Kun gane? An wannan yarinyar ta cancance a zo a yi magana a kanta saboda irin taimakon da Jaruma Empire take yi. Kai mai zaginta kana iya ka yi taimakon? Mm? Ko nebonka ka tambaye kanka, ka taɓa taimaka mishi? Amma ita fa, mutum da bata taɓa kallon shi ba ma, bata taɓa haɗa biyu ido biyu da shi ba ma, ta taimaka mishi, ta canza masa rayuwansa. Mm? You will not appreciate this girl for one second. Sai dai ku dinga zaginta kuna aibanta ta. Kowa ya san me kuke a gefe irin waɗannan mutanen. Na ga wani tsinan nema, wani tsinan nema wanda ya riga da ya kwashe kayan shi a gaban Allah. Ya zo wai yana zagin wai ni Sadiya, wai ni ce tsinanniya. Mutum da ko sallah baya yi. Sai ya ga ƴan uwansa maza za su ɗauka buta su yi alwala su yi sallah a gaban idon jama'a, shi ma zai tashi ya yi sallah. Amma idan babu jama'a, wannan sallan fato sai a hankali. You still have the mouth to insult the innocent Sadiya, mai sallah biyar a rana, mai azumin Monday da Alhamis, eh? Mai nafila kowane dare, saboda sai na ina kai biyun dare ina chatting. So I will ask myself, Sadiya, what are you doing?
Zan aje wayana in yi alwala, in yi raka biyu, in roki Allah. So you still have to open your stinking mouth insulting Sadiya. Saboda Sadiya ta fito social media tana tallan maganin mata da maganin mata, tana yin explanation ma mutane yadda za su gane da kyau. Kuma sannan the worst thing out of me is that Hausan bana ji, komai ina yin shi dalla-dalla. To you take Sadiya as 'yar iska. Olori buruku people. Olori buruku people. If I swear for you, eh. Anyway, my point here is that please stop insulting Jaruma Empire. She's better than you. Kuma mutane masu following ɗin page ɗinta na Jaruma Hausa, for your information, an yi hacking ɗin account ɗinta. So kar ku je ku gan wai an muku DM kuma ku yi ku ansa ku gan kaman Jaruma ce, ba ita ba. So you people have to learn how to mind your business. Ku yi abin gaban ku, babu ruwanka da rayuwar mutum, rayuwan shi ne. Sannan idan kowa ya mutu, kabarin shi daban. Kuma kowa zai ansa tambayoyin shi shi kaɗai. So you have to learn how to mind your business. Kar ka bari ka mutu da hakkin wani a kanka. Ka zo kana zagin mutum da Allah ya riga da ya yi blessing ɗin shi. So if you like, you can insult me, oh, but I know you are sure that is my page, right? When you insult me, I will definitely block the hell out of you. I love whoever love me, but I don't take nonsense from anyone. So do have a lovely night. I love each and every one of you. Bye bye.